قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, watan Zaid bin Thabit, a wannan unguwa mai tarin albarka, Fadaman Mada ko? A wannan unguwa na Fadaman Mada, a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan tana 19 hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa shekara tana da 2025 idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so ne yau za mu yi magana a game da normal cycle, cycle na ya mace, wato maganan haila. Cycle yadda ake ɗauka, yadda ke ya kamata a matsayin ya mace ki san jikinki. So tarin yawa akwai abubuwan da yake rikita hailan mata da mata ba sa ganewa. Ke kina ɗaukan haila a hukuncin haila. Mata da yawa muna nan a matsayin mu na mata, amma haila mu kwata kullum yana rikice mana. Musamman malamai sun sani, malam ya sani, idan Ramadan ya zo, Ramadan yana daga cikin wata wanda kowa ke tuna cewa shi mace, ita take tuna cewa ita mace ce. Watan ne ake tuna cewa ke mace. Wata kafin Ramadan ya kamata dukkan ya mace ta san irin wayannan matsalolin, me ne yake causing, me ne yake yi da za ta iya gyara kanta ta sani from there. Wannan sanin wannan zai taimaka ma hormones ɗinki na jiki, ki gane cewa ashe mace ga problem ɗin da ya sa irin wayannan abubuwan suke kaiwa to that level, ga abubuwan da yake sa ba sa kaiwa to wannan level ɗin a jikinki. Muna ganewa? Abinci, yanayi, abubuwa daban-daban yana iya canza hailan mace. Wannan zai sa ran da kika samu matsala, ko da ciwon kai ne, wannan will enable you to ki sani cewa ya yanayin jikinki yake da zaki taimaka wa kanki. Most of the times rashin sanin kawunan mu wannan yake sa har kiga aure na mutuwa. Idan kamar an yi an daɗe, muna gani kamar in za ki ga mata da miji sun kai shekara 40, shekara 40 da wani abu, daga ta fara menopause, ta fara kaiwa lokacin da jini zai ɗauke, tana shiga wani irin mood swing. Idan ta fara shiga wannan yanayin, faɗanta yana ƙaruwa, rashin hankalinta na ƙaruwa, sai ka ga namiji bai sani ba saboda ba a lecture akan wannan. Nan da nan sai ki ga an yi saki. Sai ai ta mamaki, shekara 40 da aure, shekara 40 kaza kaza, aure ya mutu. To haka ne. Wata kuma a lokacin da take hailan, lokacin da jini yake sauka a jikinta, a lokacin ne matsala yake faruwa da ita. Sai a ga kawai ta fita yanayinta. Idan har maza, iyaye da muke zaune a matsayin mu ma mata masu yi, ba mu san wannan ba, to yana kai mu yana barowa. Muna samun matsaloli daban-daban wanda ya zama wajibi, ya zama wajibi dole iyaye mata mu san wannan. In dai har ba mu sani ba, to tabbas akwai matsala. Muna ganewa? So wannan shine darasinmu na yau. Jinin haila jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya daga shekaran haihuwa, watan reproductive age ake kiransa da Turanci. Reproductive age, shekaran haihuwa yake fita. Jini ne wanda yake fita na halitta na Ubangiji, ba wai don kin yi ciwo ba, kina da ciwo ba, no, ba wai don saboda ciwo ba ne, a'a, halittan haka yake, amma dai baya fita sai a shekaran haihuwa, shi ake kira da Turanci reproductive age, wanda yake fita duk wata. Shi a tsarin jinin duk wata yake fita, saboda mun san Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya akan lokaci. Duk abin da muke ciki akan lokaci muke. Muna ganewa? Shi yasa kike ganewa lokacin da zaki sallah, lokacin da zaki bacci, lokacin da zaki ci abinci, lokacin da baki da lafiya, lokacin, everything is about time. Kuma wannan lokacin shine idan ya zo lokacin kuma za a yi tashin kiyama akan lokacin da Allah ya tsara. The whole of our life haka, shekarunki a rayuwa, yanda kika zo a lokacin, akwai lokacin da zai zo ki haila, akwai lokacin da ba za ki haka. Everything is about time. Duk abin da muka sani is about time. Muna ganewa? Now, wannan lokaci da ya zo yake fita daga kowace mace da muka faɗa, wannan shi ake kira normal cycle. Idan yana fita a kowane wata, in dai yana fita a kowane wata, shi ake kira da normal cycle. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. Mun sani cewa idan mace tana da ciki, Allah subhanahu wataala ya bata ciki, zan gaya muku yanda jinin yake yi kafin a zo in bai samu ba, yanda mahaifa take yi kafin ki ga jinin.
Muna ganewa? To wannan lokacin, kun san idan mace tana haila, hanyar hailanta shine hanyar abincin da yaro yake ci. Wannan haila nata ba, ku duba inda Allah ya halicci dan adam, wannan haila nata yana ɗaukewa ne. Idan ya ɗauke, shine hanyar da Allah Subhanahu Wataala yake ciyar da jariri abinci. Shi yasa in ana forming jariri, daga zaran mace tana da ciki, in an ce tana da ciki, sai kiga haila ya ɗauke. Shine sign na farko a normal cycle din mace, shine sign na farko da ake ganewa cewa mace tana da ciki. Wannan jini, kamar yadda faɗa, yana fita ne a sandiyan idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. To akwai abin da muke ce mishi watan menstrual cycle. Menstrual cycle ake ce, ya menstrual cycle ɗinki yake, sa ganin wannan ya bambanta da wannan. Wata na ya farkon wata, wata na ya tsakiya, wata na ya ƙarshe, wata bayan wata 2, wata kaza ko ta wanda shi ne wani canje-canje a cikin ya mace, wanda wannan canje-canje ƙwayoyin halitta suke ba da gagaruman gudumawa wanda yake shafar cikin mahaifa. Mun gane wannan? Yake shafan cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta, saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta nan da muke magana, ƙwayoyin halitta nan wanda za su fara renon ƙoyayen mace a cikin cikin kenan, ƙoyayen mace. Shi wannan ƙoyayen macen wanda koyaushe kina gani, koyaushe suna monitoring, suna monitoring, suna yaye, suna yayewa a cikin cikin mace. Duk wata ana samun namba na wannan ƙoyayen da ake reno, za su fara girma a cikin ya mace. Suna fara girma, suna fara girma, suna fara girma. Wayannan idan suka fara girma, suna samun wasu 'yan lambobi, lamba a cikin har kwana 14 za su yi ta girma. Suna nan da yawa ƙoyayen, muna ganewa? Suna nan da yawa, sai su fara girma, su fara girma, su fara girma, har su zo su girma, za a samu har zuwa kwana 14. Ana kyautata zaton wannan kwan a cikin nan da suka fara girma, za a samu guda ɗaya wanda ya fi kowanne girma a cikin cikin ya mace. To idan aka samu wannan guda ɗayan ya yi girma, wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Muna ganewa? Sunan shi kenan, dominant follicle. Abinda ake kira da dominant follicle shine wanda ya rinjayi sauran. Muna ganewa? Suna girma, akwai wanda zai fi saurin girma a cikinsu, sai ya zama dominant follicle, ya fi sauran girma kenan. Sai a yi releasing ɗinsa. Shi wannan da ya fi su girma, ba ya sauri ya fi su ba, to shi ne za a releasing ɗinsa, shi ne zai fita. Shi ake kira ovulation. Wannan ovulation ɗin da kika gani, duk ya mace in dai kina da aure, a matsayin ki na mace, wannan ovulation ɗin da mace take shi ne kike ganin sha'awa yana karuwa a lokacin. Duk magani da za a baki, idan mace ba ta aihuwa, a wannan lokacin ne ake bata magani. Likita zai tambaye ki yaushe ne ovulation ɗinki. Idan kika zo kika samu matsala, baki aihuwa, baki aihuwa, sai kiga likitoci sun ce bata ovulation. Idan baki ovulation, wannan dominant follicle ɗin da zai ya fashe ya kai wannan lokacin, to shi kenan sai a ce miki kina da matsala a mahaifa. Wannan matsala shine bata ovulation. Ovulation ɗinki na zuwa, kowace ya mace in ovulation ɗin ya zo, sai kiga sha'awar ki na ƙaruwa, sha'awar ki na ƙaruwa, sha'awa na ƙaruwa. Wata mace daga wannan lokacin ovulation ɗin ma ba ta buƙatar namiji, in ya wuce ya wuce kenan, sai wata watan kuma. Muna gane wannan? Sannan shi ake kira ovulation ko, wanda effect ɗinsa estrogen ne ke taimakawa wajen haka. Muna da wani gagarumin gudumawan ƙwayan halitta a jikinmu mata, ana kiran shi estrogens. Wannan estrogens shine yake riƙe kowace mace. Idan kika ga kina da matsala wajen halitta na ya mace, to estrogens ne suka samu matsala. Wani irin matsala suka samu? Wannan estrogens din shine idan mace ta fara balaga, ya kai ya watsu, mace ta fara balaga, muna ganewa, sai kiga jikinta ya fara ɗaukan wani wari, sai a ce ta fara warin balaga. To sun fara girma kenan, wannan estrogen sun fara girma. Suna fara girma, kina gani kamar kin fara warin balagan nan, za a fara kula da ita, saboda za a dinga kulawa da hammatanta, a kula da waye, a kula da waye, za a dinga kula da ita sosai. Muna ganewa? Sai jikinta fata zai riƙa wani iri. A lokacin ne zaki ga nono ya fara fita jikinta, a lokacin ne bayanta zai fara tasowa, a lokacin ne fatanta zai fara zama na mace. Ko da mummuna ne yarki, zaki ga ta fara canzawa. A lokacin idanta zai ƙara fari, a lokacin gashinta zai riƙa ƙaruwa. Duk abin da kika sani zai nuna features in ya mace a lokacin kenan zai fara yi. Muna ganewa? Shi wannan estrogens din yana da wasu, akwai abinci da yawa da yake ƙara shi. Akwai abincin da muke ci da yake ƙara wannan estrogens din, yake balance ɗinsu, ya taimake su. Mun gane wannan? Yasa idan kuka lura, karatun da nake so muku kenan. Shi yasa in kika san abincin, ke kika san abincin, ba ma za ki bata lokacin ki da wata maganin mata, wata tsohuwa ta zo tana bata miki lokaci, tana miki karya ba, ana miki wani sadidan, ai ta miki wani sadidan. Muna ganewa? Sadidan, sadidan, saboda ko ana ba estrogen sun ake ba su abin da zai taimake su. Muna ganewa? Muna da su iri iri. Kabewa, Yana cikin abin da yake taimaka musu. Kabewa, mun san kabewa ko? Yana cikin, idan muka lura iyayenmu da ba su da irin wayannan matsalolin da muke da shi. Mu cikin abin da ya bata mu shine junk food. Muna ganewa? Junk food, shirmen abinci, komi muke ci. Iyayenmu na da idan muka lura suna maɗi. Kun san maɗi? Kun san maɗi ba? Yawwa, na sa akwai manya nan za su gane maɗi. Suna maɗi. Maɗi yana da cikin abin da yake boosting estrogens. Muna ganewa? Romo yana cikin abin da yake boosting estrogen. Shi yasa kika sai a ce a yi kaza, a yi mata kaza, a je a yi mata tantabaru. Abin da ake bi romon ake bi. A itatuwa muna da abin da yake taimaka estrogens kamar riɗi fari da baki. Riɗin nan da muka sani yana cikin abin da yake boosting estrogens. Kina zaune in zaki samu riɗi ki riƙa ci, kina abubuwa da riɗi. Nan garin ne na ga bakwa miyan egusi, irin da ake miyan egusi ayi da riɗi. Kuna yi a nan? To shine problem din. Kun gani abinci da yawa in kika duba ko Hausawa mu da yawa ba mu iya abinci ba. Abinci mu yana cikin abin da yake causing mana problems iri-iri. Mun gane wannan? Kuɓe wannan da kika gani, kuɓewa, yanda Yarbawa suke kuɓewa, yanda Yarbawa suke kuɓewa da ewodin nan, yana cikin abin da yake gyara jikin mace. A kaɗa shi wannan greenish ɗin, a kaɗa shi, shi kenan kaɗa shi. Kin ga sai su sa stew ɗin shi daban. Wannan shine asalin kaɗa miyan yauƙi. Mun gane wannan? Yana cikin abin da yake taimaka masa. Kuɓewa da muka sani, kuka yana cikin abin da yake taimaka masa. Shi yasa idan yayi ƙasa estrogen sosai, ana iya ɗaukan kuɓewa, ki jika kuɓewa ko ki sa shi a ruwan zafi kamar guda 5 ya kwana, washe gari wannan yauƙin ki ɗauka kawai ki sha. Muna ganewa? Ki ɗauka ki sha, duk bushewanki ki ɗauka ki sha, zai taimake ki. Logic ɗin kawai na estrogens ɗin ne, wa'annan estrogens da suke riƙe ƴa mace su ne kawai. Muna gane wannan? Akwai abubuwa yanzu kamar misali baccin ki zaki monitoring ɗin shi. Ciwon kan ƴa mace idan yayi yawa, wannan estrogens ɗin ma idan suka yi ƙasa yana cikin abin da yake kawo shi. Nonon ƴa mace idan kika ga yarinyan ki tana girma bata kai ko ina ba, nono ya fara mammatsi, ya mutse, ya mutse, ya mutse hakan nan, sai kiga wata nono ya faɗi bai kai lokacin faɗuwa ba, shi ma yana cikin abin da yake contributing. Kiga mace ta iya tana bushewa barkate, cututtuka da dama yana kawo shi. Mun gane wannan? So irin abubuwan da ya kamata a matsayin ki na ƴa mace, matuƙar ba mu san wannan ba, kullum a yaudara za a riƙa ɗaukar mu muna biye biyen bokaye da ƴan tsubu akan abin da ba shi ne ba. Mun gane wannan? So ƴaƴanmu a matsayin ki na uwa, ba fa na yi darasin nan ba ne kawai ki zauna kina kallo na. Ya kamata ke ma ki zama ambassador. Ƴarki za ta yi haila, kina monitoring, kina monitoring, kina janta idan kina kai. Abin da zai taimake kenan. Dan duk duniya ba wata likita da ƴaƴa suka yarda su irin likitacin uwa. Ke ce likitan ƴaƴanki. Ko ƙarya ne ke gaya ma ƴarki za ta yarda, sai daga bayan ta girma ne ta gane mama maƙaryaciya ne. Mun gane wannan? So abubuwa da dama. Kun ga su sassaken ɓauren nan? Sassaken ɓauren nan yana cikin abin da yake taimaka masa. Madara yana cikin abin da yake taimaka. Shi yasa minti ɗaya ki ce ki sha da madara, a ki sha da nono, dukkan suna taimaka ma estrogens ne. Kuma daga fruits ɗin da muka sani yana taimaka ma estrogens, vegetable yana taimaka ma estrogens, balanced diet ɗin da muka sani yana taimaka ma estrogens. Mun gane wannan? Now, mai dominant follicle ko? Sa'annan wannan in kika zo aka samu wannan, muka ce estrogens ɗin ko? Haka kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. To shi wannan endometrium ɗin, mun gane endometrium ɗin cikin mahaifan mace ana kiransa endometrium. Wannan endometrium ɗin hormones ɗin ne da yake shi wani irin hormones ɗin wannan endometrium, wannan hormone ɗin yana kamar shimfiɗa ne. Muna ganewa? A hankali a hankali ke karawa har ya kauri. Shi a cikin mahaifa wannan shimfiɗa ne da Allah yake, endometrium ɗin kenan a mahaifan mace. Sai Allah ya shimfiɗi wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Allah ne yake wannan shimfiɗin. Muna gane? Har yayi kauri. To a lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya kaddara ciki, bayan an samu ciki, an samu fertilization kenan. Kina ovulation, miji ya sadu da ke, Allah ya riga ya wannan shimfiɗan. Shimfiɗan dama an yi ne don ku ga halitta na Allah. Wannan ovulation ɗin da zaki yi, ba ovulation ɗin ba, Allah ya wannan shimfiɗan mahaifan saboda yana ready ne waɗa. Idan aka yi mu'amalan aure da ke, idan ciki ya samu, sai kwanta akan wannan endometrium ɗin, wannan shimfiɗan da Allah subhanahu wataala yi. Muna ganewa? Shine fertilization ɗin. To sa'annan shi kuwa ciki sai ya zo ya kwanta akan wannan endometrium ɗin da muka yi bayani. Wannan dama shimfiɗi Allah subhanahu wataala shi ya yi shi domin ya ɗauki kauri, ba don komi Allah ya wannan shimfiɗin ba saboda wannan cikin.
Sannan akwai wani ƙwayoyin halitta kuma, idan har ya zo ya yi lokacin da aka yi wannan ɗin, sai cikin ikon Allah kuma ba a zo an samu cikin ba. To idan ciki bai samu ba, muna ganewa, tunda ba kowa bane, kin balaga baki da aure, ai ciki ba zai samu ba. Wani lokacin mijinki baya nan, ba duk lokaci bane ake samun ciki ko? To yanzu ne zaki ji me yasa haila zai zo. Muna ganewa? To idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwarin halitta wanda ake ce masa progesterones. Progesterones, wannan kuma ƙwayan halittar sunan shi progesterones. Muna ganewa? Na wannan progesterones din sai shi kuma ya fara hawa. Muna ganewa? Progesterone din zai fara hawa, ya fara hawa, ya fara hawa. Idan ya kai wani mataki babu ciki, watan implantation kenan ake kiran shi. Idan babu implantation, sai kuma ya fara ƙasa. Muna ganewa? Ya fara ƙasa, ya fara, ba ya hau ba shi wannan progesterone din ai ya hau, ya hau, ya hau, ya hau, babu ciki. To idan ya nema, ya nema position din ciki babu, sai kuma ya fara ƙasa. Muna ganewa? Ya fara ƙasa, ya fara ƙasa, ya fara ƙasa. Idan ya fara ƙasa, saboda tana ta sauraron ciki, tana ta sauraron ciki, ba samu ba, sai ya ƙasa. Idan ya yi ƙasa, babu kuma abin da zai supporting ɗin wannan shimfiɗa ɗin kenan. Dama ɗa ne ya kamata ya zauna kan shimfiɗan ko? To babu, progesterone ya haura, babu, sai ya ƙasa. Idan ya ƙasa, sai kuma Ubangiji ya sai babu abin da zai supporting ɗin shi kamar da na faɗa da Ubangiji ya yi dama saboda kwanciyar wannan jaririn. Idan ya yi ƙasa, ana ce masa progesterone withdrawal. Ya haura, progesterone ya yi sama, yanzu ya yi ƙasa, ya withdrawing. Sai mahaifa ta yi kuka. A wannan lokacin sai mahaifa ta yi kuka. To kukan mahaifa shine haila. Mun gane wannan karatun? Mun gane wannan karatun? Yawwa. To mahaifa sai ta yi kuka. Kukan da mahaifa za ta yi shi wannan shine da bata samu ciki ba, to shine a matsayin na al'ada. Wannan shimfiɗa sai ya karkaɗe, ya bi jini, sai ya karkaɗe, ya ta fita, ya ta fita, ya ta fita. Wani lokacin sai ki dinga ganin shi guda guda yana fita, ya ta fita, ya ta fita. Muna ganewa? Tas zai fita. Lokacin da ya kamata ya ɗau ciki ya riga ya wuce, to sai ya karkaɗe kuma. Muna ganewa? Ita haila, wacce ta fara da wacce bata fara ba, mun sa akwai bambanci. Muna ganewa? To yanzu ne zan fara karatun yaran. Haila wacce ta fara da wacce bata fara ba, a Ahalari kin karanta, kin sani akwai bambanci. Haka ne ko? To now bambancin zaki gane yanzu yadda hankalinki ba zai tashi ba da kuma lokacin da hankalinki ya kamata ya tashi. Muna ganewa? Ita wacce ta saba akwai bambanci, wacce ta fara da wacce ta fara ba lalle ne ɗaukan cikin su ya zama daidai ba, daidai bane kuma hailan su ya zama daidai. Ba matsala bane, it is normal in dai har ta fara haila, mace ta fara haila ya zo yana ɗauke, wata zaki ganta da ta yi haila ba ta ƙara ba ma sai wata shekaran, wata wata 3, wata wata 4, wata ya rikice haka. Mun gane wannan? To za ta ma iya kaiwa har shekara 2 tana hakan. Shekara 2 yana mata wasa tana hakan. Muna ganewa? Wacce ta fara ana sa ran kowane wata za ta riƙa yin haila. Wacce kuma shekarunta ya yi nisa, ita kuma sai kama ya kama baya, kama baya, kama baya, kama baya, wanda kamar ta kusan kaiwa menopause kenan, haila ya kusa, shi kuma baya baya yake yi, ai ya rikice ta baya, ta baya, ta samu matsaloli daban-daban. Mun gane wannan? Sannan idan aka samu wannan yanayi, ya fara duba yanayin baya baya, yana ba da sign ne zai tafi. Mun gane wannan? Tom, mace na fara haila aƙalla ba ƙasar ba, aƙalla ba ƙasar ba shekara 8. Ina wanda ba sa koya ma 'ya'yansu azumi? Babanta ya ce a batta ƙanƙanuwa ne, bata kai ba, ai bata kai ba. Aƙalla ba ƙasar ba yarki a shekara 5 ki fara koya mata azumi. Rabi rabin azumin na a shekara 5 ki koya mata. 6 zuwa 7 aƙalla ba ƙasar ba za ta iya yin azumi ɗaya ko biyu. Muna ganewa? Saboda haka idan baki ɗamara ba, gwara ki ɗamara tun yanzu. Idan baki ɗamara ba, gwara ki ɗamara tun yanzu. Muna ganewa? Mace na fara haila a shekara 8. Daga shekaran ko idan ya yi ƙasa da shekara 8, akwai da suke samun matsala ƙasa da shekara 8. Akwai abin da ake kira masa premature menarche. Premature menarche, wannan premature menarche din shine zaki ganta a shekara 6, 7 an samu matsala, hailan kuma ya zo saboda wani halitta na daban da Allah ya mata, amma ba su da yawa su. Muna ganewa? Karman mu a nan yara ba su fiye fara al'ada a wannan shekarun ba.
Muna ganewa? A nan yawanci ai ba kya ganin yara sai ɗaɗɗaya, ana iya samun ɗaɗɗaya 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 ko a nan ko al'ada a wannan shekarun ba, saboda akwai abin da ake kira masa leptin theory. Shi wannan leptin theory ba, wannan leptin ɗin da ake kira yana ba da gagaruwan gudumawa wajen balaga. Shi leptin ɗin yana cikin ƙwayoyin halittar mace ne na kitse. Muna ganewa? Shi leptin yana cikin ƙwayoyin halittar mace ne na kitse. To a nan idan muka lura, in kika je ƙauye, ɗungurmin ƙauye, sai ki ga yaro shekara 12, mace shekara 12 ki ganta 'yar ɗugulu. Haka ne ko? Saboda abin da ya kamata kitsen ya girma babu. Mu a nan babu. Yaran GRA 'yan hutu masu AC da yaran ki na cikin gari a Japa ko kin gansu ai ba iri ɗaya ba ne. Ko iri ɗaya ne? Kin gansu akwai bambanci. To yawanci yara masu cin protein, masu cin daɗi a ko da yaushe suke nema, su sun fara hailan nan da wuri. Wannan ya sa yaran Larabawa da yaran Turawa su suna da wannan matsalan. Za ki gansu yarinya ne kankanwa, sai ki ganta kamar shekara 15, shekara 7, shekara 8, amma shekaranta ta girma saboda wannan leptin ɗin. Muna ganewa? Sannan yawancin mu a nan ko mu muna kamar yadda na faɗa, rashin abinci and what have you, shi yasa bamu da ƙiba, bamu da waye, yana da wannan. Shi yasa ba a iya wannan, ba a balaga da wuri a nan. Amma dai normally abin da ya fi shine mace ta san yarta za ta iya balaga fully a nan daga shekara 11, 12 zuwa 13 har zuwa 14. Amma dai mu sani idan yarinya ta kai shekara 14, 14 ko bata fara al'ada ba, daman wannan a lokacin yarinya bata fara al'ada ba, in yarinya bata fara al'ada ba a 14 years, akwai abin da ake dubawa. Sai a duba akwai gashi a jikinta ko babu, akwai alamun nono ko babu. Wannan idan ba a samu ba a shekara 14, ki kai ta asibiti. Eh, ba alaman gashi a jikinta, babu alaman nono a jikinta, ba alamun balaga a jikinta. Kuma kun san ko 'ya'ya mata ma mafarki ma yana da cikin alamun balagansu. 'Ya'ya mata ma na mafarki, wanda a cikin alamun balaga yawanci mafarki ne ba a faɗa, saboda ba mu saba da 'ya'yanmu ba. Ba abin da kika karantar da ita. Uwa wai ba za ta iya zauna ta karantar da 'yarta haila ba, wai ba za ki iya ba. Amma za ki iya zagin ubanta, ki shi kuma ubanta a gaba ki, za ki iya gulma, za ki iya duk wani abu, ki ci bashi a zo a shaƙe ki a ƙofar gidanku a gaban 'yarki. Wannan ba abin kunya ba ne. Za ki iya kin je kin ɗebo damuwa kin gudu a ɗaki, an kai ki police station kin kwana, wannan ba abin kunya ba ne. Sai abin da zai taimaki 'yarki ta tsira daga duniya har kiyama shine abin kunya miki. To ki sani a 14 years, shekara 14, idan babu gashi a jikinta, idan babu nono a jikinta, idan babu wani alamu a jikinta, 14 years, ki rubuta ki aje ki nemi likita. Amma idan akwai nono a jikinta, idan akwai gashi a jikinta, alamun balaga na jikinta, sai ba ta yi haila shekara 14, karki damu. 15 karki damu. 16 karki damu. Sai a 17 idan ba ta yi ba shine zaki nemi likita. Mun gane wannan? Sai ki nemi likita. Wannan zai gaya miki cewa matsala ce wannan ko? To, idan aka zo aka samu kwanakin hailan mata ya bambanta. Muna ganewa? Kwanakin hailan mata sun bambanta. Al'adar mace ana ƙirga shi ne daga ran da ta fara al'ada, wato tsakani kwana 21 zuwa kwana 34 Islamically, sorry, a medically kenan. Medically, muna ganewa? Ranar da kika fara haila, ranar da kika fara haila, a ranar ake kirgawa. Wannan yana cikin abin da yake rikita mata. Idan kika fara haila yau, yau ne zaki fara kirgawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine hailanki. Wani lokaci zaki ga kin yi tsarki bayan kwana 3, kwana 4, Allah haila ya dawo. Wani lokaci in kika zo zaki gane haila ne. Now, features ɗin haila, akwai abubuwa da dama da yake iya canza hailan mace. Da dama da yake iya canza hailan mace, abubuwa da dama. Muna ganewa? Cikin abubuwan da yake iya canza hailan mace a rayuwa, muna ganewa, akwai rashin lafiya, akwai tsananin sanyi, akwai tsananin zafi, akwai ɓacin rai. Muna ganewa? Akwai tsoro. Mun gane wannan? Akwai canje-canjen ƙwayoyin halitta na da na yi magana. Akwai misali irin kamar su PCOS. Muna ganewa? Yana iya canza halittar mace. Shi wannan PCOS wani hormones ɗin maza ne yake yawa a jikin mace. Muna ganewa? Yake haurawa, ya haura yawa a jikin 'ya mace. Mun gane? Wayannan duka yana iya kawo. Yawancin kika lura, idan har ma kina so a matsayin ki na 'ya mace, mu'amalan aure idan ya zo tsakaninki da miji, in ranki a ɓace, sai ki samu hankalinki baya wurin. Haka ne? Idan jinya ya dame ki, hankalinki baya wurin, dan bushewa suke yi. Muna gane wannan? Sa'annan mafi tsayi yawancin mata Suna fadawa ne a wato yawancin mata suna fadawa ne a kwana 28 zuwa 29 zuwa 30, shine normal cycle din su ko? A musulunce kuma mun san cewa an yi magana game da haila daga wani haila zuwa wani haila kwanaki 15. Haka ne? Haila yana da features guda uku. Yana da features guda uku. Karninsa. Haka ne? Karninsa kenan ko? Tunkuɗansa da kalansa. Kala, karni da tunkuɗansa. Idan har haila zaki kina zaune, in ke normal mata ne wanda mahaifanki yana da dumi, lafiya kalau, zaki ji ba zai zuba kamar ruwan da yake zuba a jikinki na kaikayi ba, ba zai zuba kamar yadda fitsari yake zuba ba. Haka zaki ci wani abu haka bul. Kuna noticing? To yana daga cikin abin da ake gane haila ne ko ba haila ba ne. In jini ya wuce a jikin ki, wannan ya cikin abin da ake malamai za su tambaye ki wayannan features sun ku. Jini zai yi bul a jikin ki, ɗaya kenan. Karninsa ba karni ne irin na jini normal da muka saba ba. Haka ne? Kalansa ba kalan jini ba ne da aka saba. Dole ya samu ɗaya daga cikin wayannan. Muna ganewa? Sannan ya kamata ki sani a matsayinki na ya mace, lokacin da kike ya mace, in an ce mace tana haila, akwai irin abubuwa da yawa da ya kamata mace ta gyara. Akwai abubuwa da dama da ya kamata ki gyara a matsayinki na ya mace. Me ya kamata ki gyara? Me ya kamata ki gyara a matsayinki na ya mace? Idan mace tana haila, ba a son tana hargowa. Kun gane hargowa? Ki ta ihu anyhow. To yana daga lecture da zaki wa yarki, because wannan bar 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 da kike barkate yana cikin abin da yake canza ƙwayoyin halittar, sai ya rikita su. Dariya barkate, gaga gaga gaga, he he ba, wannan yana cikin abin da yake lalata shi ma. Ki ta dariya ana ta tafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan dariyan ba, yana bata ƙwayoyin halitta wannan dariyan. Mun gane wannan? Idan mace tana haila, ba a son ta zauna. Kin ga inda mace take kaman jikinta, zaki samu jikin ya mace. Muna ganewa? Idan ta aihu ko ta yi bari, to lokacin da mace take haila ita ma daidai suke, babu bambanci. Bambanci kawai wannan ta yi bari ne, wannan kuma ta yi naƙuda. Mun gane wannan? Tun da yanzu na muku bayani, kun ga inda cikin mahaifan yake, yana yin kusan daidai ne. A bambanci kawai wannan ɗa ya hau, wannan bai hau ba. Mun gane wannan? Kuma in bai hau ba, zubewa zai. Wannan zubewan da zai yi, in zaki aiku shi ma zuba zai yi. Mun gane? So kofofin jikinki duka a buɗe a wannan lokacin. Idan muka lura, Ramadan yana ba mu matsala. Dalili shine ba a cin abinci yadda ya kamata a Ramadan. Wacce take hailan ma zaki samu wata za ta irin wuni bata ci abinci ba. Shi yasa hailan baya yin daidai. Yana da cikin abin da yake taimakawa hailan mace cin abinci. Ba a san tana barin cikinta da yunwa. Wannan rashin cin abincin yana cikin abin da yake sa haila yake rikicewa. Ko da kina haila a kin ga Ramadan, kin ga ai zaki ci abincinki, amma wata wallahi ba za ta iya cin abincin ba. Kuma ko za a ci abincin ba sosai ba, a ɓoye a ɓoye, a fargaba a fargaba, kar a gan kina cin abinci. Mun gane irin wannan? To sai yadda za a gyara ki. Cikin abubuwan da yake bamu matsaloli a nan, idan mace tana haila, so tarin yawa idan mace tana haila, sai mu riga gani cewa eh, hailan nan da take yi kazanta ne, wata bata ɗauke shi ma kazanta ba. Muna ganewa? Bata ɗauke shi kazanta ba. Da a zamanin jahiliya, mace idan tana haila ɗaukanta ake a fita da ita waje, tana barin premises din. Premises kuwa take bari. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sauko da aya lokacin da musulunci ya zo. Allah yana cewa wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da haila, ka ce musu haila kazanta ne, ku nisanci mata a lokacin da suke haila. Haka ne ko? Kazanta ne. Ke yanzu a matsayinki na musulma an gaya miki kazanta ne. Haka ne? An gaya miki kazanta ne. Me ya kamata ki? Sai ki gane yaya hailanki yake karewa. Wata matan tana fara haila ne da wannan brown brown din yana zuwa. Wata mata tana fara haila ne da jini direct. Muna ganewa? Da jini direct. Cikin jinin da take farawa direct, in wannan brown brown da yake zuwa, za ki ga brown din abun. Wannan features uku dole ki duba shi. Yana tunkuɗa idan zai fita, kina jin shi yana wa ƙarni, because wani yana farawa za ki fara jin wannan. Idan har yana da features din haila, to haila ce, haila ce. In yana da features din haila, haila ce. Wata za ki samu tana haila kwana 10 ne amma bata gane ba. Muna ganewa? Brown ɗin da zai fito kwana 2 kafin haila ya fara, kwana 5 normal, sai brown ɗin ya sake fitowa a baya kuma kafin ya ƙare. Majority mata ya kamata mu sani cewa idan kina haila, hadisai ne guda biyu na Ummu Hatiya da hadisin Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda.
Haka ne? Now, wayannan hadisai guda biyu, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, mata na zuwa wurinta da auduga, sai sun sa auduga su je su nuna mata sign ta ga ya kare fes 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 tukuna kafin ai me, kafin su yi wanka. Mun gane wannan? Ita kuma Ummu Atiya ta ce suna ɗaukan wannan brown brown ɗin a matsayinsa na tsarki. To problem ɗin shine, ita Ummu Atiya abinda take nufi shine, lokacin da in aka zo yanzu aka ɗauki hadisin Nana Aisha, hailanki ya ƙare, kin sa auduga, kin je an nuna mata haila ya ƙare, bayan kin zo kin yi wanka, sai brown ɗin nan sai ya biyo baya bayan kwana 2, na Ummu Atiya kenan, shine tsarkin. Kun ga hadisin ba su haɗu ba. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? So wannan dubawan, it is very important. Ba wai ciki ciki ake turawa ba, a'a, dan gaba kawai zaki sa. Idan kika dan sa dan gaba, in jini na wannan wurin, da ikon Allah zaki ga an fitar da shi lafiya. Mun gane?